An kaddamar da kwamitin shirya zaɓe gami da sai da fom na 'yan takarar ƙungiyar Arewa Coalition Forum, ƙungiyar da ke rajin magana da murya 'yan arewa baki ɗaya, wanda ya sami halartar 'yan ƙungiyoyin daga sassa daban-daban wanda suka haɗar da shugabanci. Bayan kammala taron, mun ji ta bakin shugabanni daban-daban, inda muka fara jin ta bakin Kwamarat Usman Saddam Mai Yaƙi, babban jami'in gudanarwa na ƙungiyar Northern Concern Solidarity, ma'ana ƙungiyar da ke nuna damuwarta da matsalolin damuwar 'yan arewa. Ga abin da yake cewa.
Ƙungiyoyi ne suka haifar da wata tafiya sunanta Arewa Coalition Forum, ACO, wanda kuma ake ta ƙoƙarin organizing din zaɓe, wanda yau ita ce 12 ga watan January 2025, wanda hukumar zaɓe ta fara sai da form, kuma ta tara mu ta mana bayanin dalla-dalla yanayin dokokinta da kuma yanayin yadda za a fara sai da fom ɗin. Sannan kuma sun ba mu wa'adin sati ɗaya za mu dawo da shi. To da da muka dawo da fom ɗin shi, za su kama nan da za a yi zaɓe. Kuma al'umma shida ne mun yi tafiya tsakaninmu da Allah, to muna buƙatar al'umma su fito a yi tafiyan Arewa Coalition Forum wajen tabbatar da an samu sauyi da kuma ɗaurewan yanki. Kuma ina kira ga dukkan wani elders a arewa, lallai bawa tafiyan nan goyon baya, saboda tafiya ce da ta ceto yankin arewacin Najeriya. Wasu ƙungiyoyin sun zo daga Katsina, daga Jigawa, daga Kaduna, daga Yobe, daga ina, kuma in takari sun bayyana da yawa. In Allah kai mu ranar zaɓe, muna kira ga dukkan delegate da su zaɓe nan daga ko ina suke, kuma mun tabbatar za a yi zaɓe lafiya a tashi lafiya. Kuma zaɓen nan duniya zai kasance da a gaban dukkan wakilan jami'an tsaro insha Allahu, wajen tabbatar da adalci da kuma gaskiya. Kuma zaɓe ne za a yi shi na ƙungiyoyi, wanda duk wanda ya karɓi defeat zai karɓa, kuma dukkan mu 'yan takari mun yarda, wanda kuma ya samu nasara zaka taya shi murna, saboda ba wai abu ne na magana a ce kana da wani albashi ko na abu ba, abu ne ta gwagwarmaya ta kuma sabgan al'umma. To ya kamata mu maida wuka cikin kufe, mu yi abin da ya dace, saboda ganin yankin mu tana cikin mawuyacin hali, yadda za mu ceto ta, ba kamar yadda kudu maso yamma da kuma kudu maso gabas suke ta ƙoƙarin dawo da aƙidan yankin su da kuma manufofin yankin su ba. Muna kira ga su jagororin arewacin Najeriya kenan, kowa da kowa, da wanda ya isa da wanda ba bai isa ba, kowa ya zo mu haɗu a wannan umbrella na Arewa Coalition Forum, mu tabbatar da an yi adalci kuma arewa ta samu makoma mai kyau a gobe.
Haka zalika, shugaban hukumar zaɓen na ƙungiyar ya bayyana cewar.
Sunana Abdulmalik Yahaya Abdullahi. Ni ne shugaban INEC na wannan zaɓe, kuma wannan zaɓe ne da za a yi shi ba wai haka kawai ba, muna da ka'idodi da dokoki. Kamar yadda al'umma suka gani, akwai form. A cikin wannan form ɗin akwai section, section A and section B. Section A yana magana ne akan applicant, wato aspirant, wanda yake da buƙata ya zama ɗan takara, zai filling wannan gurin, zai sa passport nashi da sauransu. Section B is an optional use, wanda hukumar zaɓe ce take da damar ta cika section B. Na ga hubbasa ga al'umma daban-daban yadda suka ba da ƙarfin buƙatar fam ɗin, mutane daga ƙungiyoyi daban-daban. Kamar yadda aka yi bayani, idan a ƙungiyanku kuka kasance mutum biyu kuke buƙatar wannan takara, za ku yi primary election a cikin gida kenan. Idan kuka yi primary election kuka fidda gwani, sai kuma ku zo general election. Ga membobi wanda za mu yi aikin nan tare, sakatare na daga Yobe yake, ba wai muna guri ɗaya ba ne. A'a, mutane ne daga gurare daban-daban za a haɗu mu gudanar da wannan zaɓe insha Allah.
Inda sakataren ƙungiyar shi ma tofa albarkacin bakinsa dangane da tsarin da hukumar ta yi.
Sunana Usman Ahmad Bello, sakatare na kwamiti na zaɓe. Na zo daga Yobe State Damaturu.
Akwai wani kira za ka yi ga sauran 'yan takarar da suka shigo?
Kiran da zan yi shine mutane su ba da haɗin kai, kuma in Allah yadda za mu iya ƙoƙarinmu. An san dai mutum tara yake bai cika 10 ba. Abin da za su ba mu haɗin kai, mu ma za mu iya ƙoƙarinmu mu ga mun tabbatar mun yi adalci iya gwargwado Allah ya
Wasu daga cikin 'ya'yan ƙungiyar sun bayyana mana cewar.
Sunana Comrade Isa Garba Ikara, na fito daga karamar hukumar Ikara cikin jihar Kaduna. Ina ɗaya daga cikin wanda zan tsaya takara na youth leader, shugaban matasa cikin wannan tafiya ta Arewa Coalition.
Me ja hankalinka ka tsaya wannan takara ta ɓangaren shugaban matasa?
Saboda na san kaɗan daga cikin matsalolin da suke fuskantar matasa a yau, su ne suka koma ƙashin koma baya. Duk yankin da suka rasa matasa, to wannan yankin zai zama wani yanki ne na shaye-shaye, na ƙalubale, taɓarɓarewar ilimi. Kamar yanzu muka ɗauki yadda muke fama da matsalar tsaro a yankinmu. In ka lura za a ga 75% na wanda suke wannan abun matasa ne. To mun tsaya ne da yardar Allah, in Allah ya sa mun kai ga nasarar samun wannan kujera ta shugaban matasa, za mu ci gaba da ƙirƙirar program duka jihohi 19. Za mu shiga ciki lungu da saƙo domin wayar da kan matasa su gane matsalar taɓa kayan wani, su gane cewa komawa su karatu shine abin da zai ciyar da su gaba, ba wai su zauna sai sun ga wani ya ajiye abin shi su ɗauka ba.
Sunana Rabiu Sulaiman mai matasa Darmanawa. Ni memba ne a Northern Concern Solidarity. In ka lura da yanayin da yankin mu yake ciki, Ya zama a wajibi ga jama'a da suke wannan yanki na arewa su tashi su yi wannan aiki kamar yadda takwarorinmu na kudancin Najeriya suke yi. In muka yi la'akari ga su yadda ma suke yi, to mu za mu namu wanda zai fi nasu ne ta fuskar yadda za mu fuskanci abin da kuma aikin da za mu yi.
Sunana Yusuf Sani, memba na masu haɗa gudanar da wannan zaɓe.
To ya ka kalli wannan ƙuduri na wannan hukumar zaɓe da ta kanta wannan uwar ƙungiya?
Gaskiya alhamdulillahi, an yi ƙoƙari kuma an ba kowanne ƙungiyoyi dama akan duk mai neman mukamai su zo su nema. Za a gama sayar da fom, in an gama sayar da fom sannan za a sa ranar zaɓe, kuma za mu tabbatar da wa'anda suka cancanta su ne za mu tabbatar akan wannan matsayi cewa su ne suka haɗu. Ina kira ga al'umma mu haɗu gaba ɗayanmu ko kuma su ƙara shigowa cikin ƙungiyoyi wanda za su haɗu da wasu ƙungiya da za mu yi ƙarfi lokaci guda, wanda da muryarmu za ta je ko'ina a Najeriya, wanda in aka yi magana to kamar arewa ce gaba ɗaya ta matasa ko ta waye ta yi magana akan abu, wanda duk wata matsalolinmu da muke tattare da su da suka addabe mu, muna ganin wannan hanya ita ce hanya mafi sauƙi gurin warware ta.
Haka zalika a fannin mata ba a ba su a baya ba, duba da mahimmancin ganin tafiyar take kasancewa a faɗin wannan arewacin ƙasa.
Sunana Benan Maliki, kuma ina representing Progressive Youth Movement for Northern Nigeria. Na zo daga Sokoto, so kuma mu ma muna cikin wannan tafiya yanda ya kamata. So gaskiya muna da ambition na ganin cewar an samu awareness da mutane da kuma more especially matasanmu da suke tasowa. Domin gaskiya da abin da za a yi yawanci da matasa ake yi. So idan ya zama na cewar an yi enlightenment na ga matasa da kuma wanda suke tasowa da kuma wanda suka taso, leaders kenan. So zai zama na cewar an samu abin da ake nema. Kuma tabbas wannan tafiya insha Allahu ta'ala za a yi ta da mu, kuma za a yi ta da wanda muke expecting ma cewar suna son a yi wannan tafiyar amma ba su samu damar fitowa su yi magana akan cewar a sa su a ciki a yi tafiyar nan da su. Bangarori na Najeriya zaka ga sun bar mu a cikin tafiya, even though mu ma yanzu ana tasowa ana yin abin da ya kamata, amma gaskiya ya kamata a ce mun sake ba da wani improvement kuma mun ba da encouragement akan yawancin a taso a taimaka domin a tafi tare, a gudu tare, a tsira tare.
Sunana Aisha Sa'id Miko, ina ba da shawara duk wanda Allah ya ba muƙami a ciki ya riƙe da gaskiya, kuma zaɓen shi da aka yi ko kuma Allah ne ya bashi, kuma muna fatan abu ta hanya da ta dace a wajen zaɓe.
Me ya ja hankalin ke matsayin na mace kuka fito a yi wannan tafiya da ku?
Saboda abubuwa da dama an bar mata a baya wajen harkar civilization na ci gaba da sauran abubuwan da suke wakana a arewacin Najeriya.
Taron ya sami halartar al'umma daga sassan jihohin arewacin Najeriya domin taka rawar gani wajen ba da goyon baya, inda ake fatan gudu tare a tsira tare. Ƙarshen rahoton kenan, Labaran Isa Sharaɗa, Eagle 24 Online, garkuwar al'umma.